Babban labarin da ya fi jan hankali a wannan makon shine batun sace ɗalibai 'yan makarantar sakandare ta Kagara a jihar Neja. Babbar tambayar ita ce, shin wai gwamnati bata koyi darasi bane dangane da batun sace ɗalibai a Najeriya? Mun ga yadda aka sace 'yan matan Chibok da kuma na Dapchi. A baya-bayan nan kuma aka sace ɗalibai a makarantar sakandaren Kankara a jihar Katsina. An sace ɗaliban Kagarar ne 'yan makonni bayan sauya manyan hafsoshin tsaron ƙasar. Kamar yadda ya saba, Shugaba Buhari dai ya yi Allah wadai da sace ɗaliban. Sai dai Majalisar Dattijan ƙasar ta buƙaci shugaban ya gaggauta sanya dokar ta ɓaci kan tsaro a Najeriya. Ita kuma gwamnatin jihar Neja ta bayar da umarnin rufe wasu makarantun kwana da ke jihar sakamakon rashin tsaro. Masana suna ganin matsalar tsaron da yankin arewacin Najeriya ke fuskanta zai jawo babban gibi a ɓangaren ilimi. Ta wace hanya kuke ganin za a ceto ilimi a arewacin Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.